Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu, kamar yadda kuka gani a title na bidiyon mu, cewa yadda za ka canza location ɗin wayarka, ko kuma a ce IP address ɗin wayarka kenan. To shi misali, shi amfanin canza location ɗin waya, misali ko da a ce ka shiga wani website ko application haka, yawanci kamar application ko website a ƙasashen waje suke, za su ringa ce ma "This app is not available in your country", saboda sun raina ma ƙasarka. To misali shi wannan kamar application ko website, sau da yawa ma website in ka shiga za su ce maka "This website is not available in your country". To ko da ace wani abu za ka siya a website haka, a internet za su ringa nuna ma haka. To kuma ko da ace an kira ka a waya ka canza location ɗinka, a ce ka koma America, to shi wanda ya kira ka a waya ba zai ga cewa kana America ba, zai ga cewa kana wata ƙasa ta daban, ba zai ga cewa kana Najeriya ba, sorry, zai ga kana wata ƙasa ta daban ne. Da ƙasar da kake, to in ka canza ƙasar da ka koma ɗin, a nan za ta yi appear a wayar wanda ya kira ka. To yanda za mu canza wannan location ɗin wayar, na farko zan ajiye muku link application ɗin a description. Na farko za ka shiga cikin Play Store, ko da ma ce baka zauna a description ba, za ka shiga cikin Play Store haka. In ka shigo Play Store ɗinka haka, sai ka zo wajen searching nan gurin inda aka rubuta wajen searching ɗin nan, sai ka danna wajen, sai ka rubuta VPN Master. Kun gani ma ya ma sunan nan ma nashi ya zo, sai ka danna akai haka. Idan ka danna haka zai kawo ka haka, VPN Master. To wannan ba shi bane ba, VPN Master ɗin shine wannan, za ku gan shi, bari ku gan shi. Ga shi nan wannan na ƙasa, wannan mai yellow nan a nan shine za ka sai ka danna kai haka, sai ka install ɗin shi. Da yake na riga install ɗin shi, ba sai na ƙara ba ni, sai na danna open. To kai kuma yanda za ka yi, sai ka yo ƙasa. In ka yo ƙasa za ka ga review ɗin shi mutum 50,000, wanda ya download ɗin shi ɗan shekara sama da ɗan shekara 3, sai mutum sama da mutum miliyan 5 sun yi download ɗin shi. Kaga kenan wannan ba ƙaramin application bane ba. To in ka install ɗin shi, sai ka zo sai ka danna open a nan gurin. In ka danna open zai kawo ma haka, zai gama ɗan ɗaukar bayanai haka inda ya tantance ma taka. To har nan tallan ne za su koma, sai ka danna back. In ka danna back haka zai hasko ma haka, sai ga wani waje inda aka sa auto select. Nan inda in ka sa auto select, to duk in ka danna go a nan, duk wata ƙasa zai kai ka. Zai kai ka duk ƙasar da ya ga dama. To amma in ka zo sai ka danna nan, sai ka danna kan auto select ɗin wannan ɗan gurin, sai ka danna shi nan gurin. In ya kawo ma haka, sai ka zaɓi wace ƙasa kake so ka shiga. Misali a ce ni na zaɓi New York. Haka in na zaɓi New York sai na danna kan New York. Kun ga yana tafiya, yana tafiya, yana downloading. Ku kula, idan aka ce ya hau za ku ga wani ɗan mukulli daga saman status bar ɗinku. Nan gurin kenan za ku ga wani ɗan mukulli. Kun gani mukullin ya hau. To kenan yanzu yana mana cewa location ɗin yanzu ya yi connected da New York. To in ka tashi duk wani apps da ka sani, duk wani apps da ka sani, kun ga yanzu location ɗin ya hau. To yanzu duk wani app da ka sani, in dai suna ce ma "Item is not available in your country", ko kuma sun raina ka ba sa su kuma ma country ɗinka ba, to yanzu ka riga ka yi connected. Kawai you are good to go. Kawai duk inda ka shiga haka. Misalin Play Store ɗin nan ma ka shigo haka. Duk inda ka shiga za ka ga komai naka ya canza. Na za ka bar ɗan ƙasar nan gaba ɗaya. Location ɗinka ya koma na New York. To duk ƙasar da ka sa haka zai kawo ma. To ni da yake na riga na canza, to ina son dawo da shi, kawai zan dawo cikin application ɗin ne, sai na canza location ɗin nawa, sai ya dawo na asali kamar yadda nake. Kawai in na danna nan gurin zan zo na danna stop ne haka. Shikenan sai na danna yes a nan. Shikenan na kashe shi, ya mutu gaba ɗaya. To wannan dai shine hanya mafi sauƙi inda ka canza location ɗinka. Da fatan kun ji daɗin darasin nan namu. Da Allah ku zo da ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma like na bidiyon mu. Mun gode.